Wai partage mai kamfanin Wadata sai ka sha mai kamfanin Wadata kama Cani Kurwa. Ku yi share, ku yi partage wagga bidiyo ta 'yan Nijar ce. Mai kamfanin Wadata da sa hannun shi wai an ma Cani Kurwa cikin shahin Wadata. Kuna cikin Nijar, kuna cikin Yamai zamne, ku maciyata da ba kusan ci gaban ƙasa, kuna ma Président d'armée Abdurrahman Tchiani Kurwa. Ku yi partage. Muna kira ga gwamnatin CNSP, ku ɗauki mataki kan wanga abin, kar su kawo muku wani hadisin Musa. Muna kira da gwamnati ku ɗauki mataki, mu ba za mu jin daɗi ba a haka muna gani ana cin mutuncin président Tchiani. Cikin jinin jikin mu yake, kuma ba mu yarda mu 'yan Nijar ana cin mutuncin shi. Partage la direct, wanga sako na mai kai ga manyan mu shugabannin CNSP, dan Allah ku ɗauki mataki akan wanga ƙarya da Wadata suka yi. Président ne guda na ƙasa d'armée suka ma kurwa kenan, dan Allah ku ɗauki mataki wanga abin da suka ma président.
Da suke faruwa yanzu, inda wato yanzu muka sake samun wato wani labari akan cewa shi mai shafin Wadata Rediyo ya fito ya barranta kansa da irin wannan abubuwan da suke faruwa, inda yake cewa shi bai ma sanya aka yi ba, wannan kawai an danganta shi ne da sunansa, amma wannan rubuce-rubuce shi bai san ma da shi ba, bai sanya aka yi ba. An yi amfani ne da fasahar AI domin a ruɗe jama'a kuma a nuna wa jama'a irin ga irin abubuwan da suke, amma su sam ba harkar su bace ba irin waɗannan abubuwan, a zo ana aibata shugaban ƙasa da wasu kalamai dai haka na ɓatanci da sunansu, inda muka ga wato ilahirin 'yan social media, musamman ma 'yan CNSP, sun fito suna kafe wato Tambarin Wadata Rediyo da abubuwa, suna nuna rashin jin daɗinsu da irin abubuwan da suka yi, kamar bidiyon da muka so mu samu ku a baya kenan. To irin waɗannan abubuwa ana nuna wa jama'a su guji irin abubuwan da suke faruwa. To har yanzu dai ana can ana tantance yaya sahihancin wannan maganar take, shin can ɗin ne suka rawaito shi, Wadata Rediyo ne suka rawaito shi, ko kuma a'a ba su bane ba. To har yanzu dai ana can ana dai tantancewa. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa da zarar an ɗora.